Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kafin ya rasu da kwana 3 yana gidan Sayyidatuna Maimuna. Manzon Allah ya tara matansa gaba ɗaya ya ce, ina son ku mun izini zan koma wajen Aisha, ina son na ƙarasa jinya na a can. Matan manzon Allah suka yi masa izini. A lokacin da Abdullahi ibn Abbas da Sayyiduna Aliyu su ne suka zo, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya dafa su. Sahabbai ba su taɓa ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana tafiya har ya daddafa wasu yana jan ƙafa ba sai wannan rana. Aka zo aka shige da manzon Allah, ba su san jikin manzon Allah ya yi nauyi har haka ba, suka ga an zo an shige da manzon Allah ana riƙe da shi. To daga nan labari da ya fara fita ɗaiɗaiku ɗaiɗaiku haka ana jin labari, sai aka zo aka taru a masallaci, sabila da daga masallaci sai ɗakin Sayyidatuna Aisha ne. To da aka taru a masallaci ana ta wato surutu haka, ana jimami da sauransu, Annabi kuma yana jin abin da ake yi daga ciki. Annabi ya tambaya ya ce, me ake yi, me ke faruwa? Sai aka ce ai sahabbanka ne sun taru suna damuwa da jimamin ciwon da kake fama da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya ce to a ɗaure masa kansa. Kafin a ɗaure masa kansa ya suma. Bayan ya yi suma na farko aka ɗibo ruwa aka zuba masa jikinsa, ya yi zafi sosai, aka zuzzuba masa ruwa a jikinsa. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya farfado, sai ya ce a ɗaure masa kansa. Sai aka ɗaure masa kansa. Sai sahabban sannan Sayyiduna Ali da kuma Sayyidina Abdullahi ibn Abbas su ne ya dafa har ya fito cikin masallaci. To a nan ne ya zo ya yi doguwan khutuban nan nasa, wanda shahararriyan khutuba ne wanda take saka kuka, take saka ganin girman Allah da kuma tsoron duniya da shakkan duniya. A wannan ne manzon Allah yake cewa ina muku wasiya, ina muku wasiya akan sallah, ku kula da sallah. Ina muku wasiya, ina muku wasiya akan mata, ku kula da mata. Ku san cewa wannan ɗan uwana ku sahibinku Allah ya bashi zaɓi cikin ya mutu ko ya zauna, amma kuma ya zaɓi ya koma zuwa ga Allah. To anan ne aka ce da yayi wannan maganar Sayyidina Abubakar ya kama kuka, ya kama kuka, ya kama kuka, har muryansa yana tashi, yana ƙoƙarin ma ya hana manzon Allah ya ci gaba da magana, sabila da yana ganin in manzon Allah ya ci gaba da magana zai shiga wani hali. To yana ƙoƙarin manzon Allah ya yi shiru ma ya bar wannan magana. Har mutane suka zo suna ce masa Sayyidina Abubakar ya bar manzon Allah mana. Annabi yana hana su, yana ce ku bar min abokina, ku bar min abokina, kowa zan iya saka masa amma ba za mu iya saka ma Abubakar da abin da ya yi mana ba. A toshe kowane ƙofa, a bar iya kofan Sayyidina Abubakar, ma'ana kofan shigowa masallaci. Wanda a nan ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake ce ya ku sahabbai na ku sani, ni ba ina tsorace muku talauci ba ne, abinda nake tsorace muku, ina tsorace muku mal faqru aksha alaikum, lakin aksha alaikum duniya an tunafisuha kama tanafasuha. Ina tsoron ba talauci nake muku tsoro ba, ina muku tsoron duniya, kuna wawason duniya, kuna munafasa a kanta kamar yadda wanda suke gabaninku suka yi munafasa a kan duniya. Manzan Allah ya ci gaba da cewa cikin hutuba, kusan cewa wato alkawari na da ku ba a nan duniya bane, alkawari na da ku a tafkin Alkausara ne, ina jiran ku a tafkin Alkausara, za mu haɗu da ku ana. Sannan ƙarshen kalmar manzan Allah shine ku isar min da sallama da gaisuwa gurin al'umma na, kuma ku ce musu alkawarinmu da su a tafkin Alkausara ne. To wannan hutuba da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yayi a ranar Alhamis ne. A ranar ne manzan Allah sallallahu alaihi wasallama aka kabbar sallah, ya ɗaga labule ya ga yadda sahabbai suka yi sahu sahu suna sallah. Duk da tsananin ciwon da manzon Allah ke ciki, ya ci gaba da girgiza kai, yana murna, yana jin daɗi, sabila da ya ga wato zai bar duniya a halin sahabbansa suna masu kula da sallah kuma sun iya tsayar da sallah. To daga wannan fitowar ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai sake fitowa ba, har kuma ranar Litinin da safe Allah Ubangiji ya turo mala'ika Jibril da mala'ika Azra'il. Mala'ika Jibril ya fara yin sallama ma Annabi, ya ce ina tafe da wane ne Azra'il. Annabi ya ce ka ce masa ya shigo. Azra'il ya shigo, ya ce an ce min nemi zaɓinka, in ɗauki ranka ko na barka. Annabi ya ce na yarda a ɗauki raina. To nan ne da aka fara cire ruhin manzon Allah.
Duk gaba Annabi yana hutawa, amma abin da yake faɗa, inna lil mauti la sakarat. Duk irin wato yanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam babu wanda mutuwa take da sauƙi a gurinsa aka sauƙaƙa masa, amma abin da yake faɗa, mutuwa tana da maye, tana da maye. Saboda haka kar ka zaci cewa lokacin da ka zo da ka mutu kana da wani iko na tunawa da wani abu, in dai ba Allah ya maka muwafaka ba. Abin.